Amma mafi yawanci idan zai ba da zakkar, sai dai ya bayar ya ce gashi a yi cefane, baya faɗa cewa zakka ce. Shi kuma yana haka ne saboda waɗanda yake tare da su yana jin tsoron sharrin su. Idan ya faɗa za su ga cewa ashe har ma ya kai wani matsayi yana yin zakka. To kuma sai ya ji an ce wai in ka ba da zakka ba ka ambaci cewa zakka ba ce, zakka ba ta yi ba. To shine tambayar da yake yi.
Gaskiya ne. Wannan tasa zakka sai dai a bata cikin mashiyar Allah kawai. Amma dai ya kamata ko ya wajaba wanda zai ba da zakka ya ce gashi zakka ce. To shi kuma ya ce ya san in dai da kamar bai sani ba ne. Amma ya san cewa sai an ce zakka ce. Amma yana tsoron ma hasadan da za su ce har ma ya isa zakka ka a ɓarar da shi ko? To sai dai Allah ya karɓa mana gaba ɗaya, amma dai ba za su a wannan hukuncinsa. Tunda ya yi shekaru yana yi.
Wato matsoraci ne.
Eh, zai koma ga Allah, Allah ya amsa masa waccan kuma wacce zai ci gaba da yi ya canja. Ya dinga wato bayyana wa waɗanda zai ba wa zakkar cewa zakka ce. Dan shi ne abin da yake a ƙa'ida ta shari'a. Amma dai Allah dai ya karɓa mana. Tunda da akwai wata illa da yake tsoro yake gudu, to kaga ta iya yiwuwa a yi masa rangwame. Amma dai wallahu a'lamu dai. Da shi da zakkan nan dai sai dai a miƙa ta ga Allah. In sha ƙabila Allah, in Allah ya so ya karɓa masa, Allah ya karɓa masa kuma. Amma dai daga yanzu sai ya gyara.
Wannan kuma mace ce take cewa da Allah shehi muna so ka ba mu addu'a da za mu dinga yi musamman a wannan azumi.
Na'am.
Don samun mazaje na gari.
Allahu akbar.
Mutanen kirki.
Gaskiya. To, gaskiya samun mazaje kuma mazajen na gari gaskiya abin nema ne, kuma ga mata da yawa kuma ana da buƙatar haka. Akwai wannan gurin aka buɗe wannan ɓangaren to yana da yawa a sarara. Amma za mu ba da mafi muhimmanci da za a iya amfani da shi a dinga ainihin tawassuli da ayoyin Alƙur'ani da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama da kuma sahabban Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama mazajen, domin a samu mata na ƙwarai. Musamman akwai suratul sharhi da ake rubutawa, ana rubuta ta ƙafa bakwai. Kuma in an rubuta a wanke, mace ta sha da niyyar Allah ya ba ta miji na ƙwarai. In dai an samu ana yi wa 'yan mata wannan suna sha a shafa jiki, in sha Allahu albarkacin Annabi ba za a samu wani jinkiri ba, da daɗewa za a ga an samu miji. Sannan kuma mun faɗi wancan karan ma bara, mun faɗi wajen da muka zo innal muslimina wal muslimati, mun faɗi cewa wanda duk take son ta samu miji na kirki, to sai ta dinga rubutawa ko tofawa sunayen asma'ul mubashirina bil jannati su goma nan, da kan Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, sai har zuwa kan Abu Ubaidatu bin al-Jarrah. Su ne mubashirina bil jannati, manya-manyan sahabbai, manya-manyan bayin Allah da duniya ba ta ga irinsu ba, waɗanda Allah ya musu kyauta da aljanna tun da ransu, manzo Allah ya musu bishara. Mazan kirki kenan. To idan mace tana so ko kai kana son 'ya'yanka su samu mazan kirki, to sai a dinga rubuta musu sunayen nan so adadinsu, kowane ɗaya 10, ko kuma a maimaita su so 10, a rubuta a ba mace tana sha, tana shafe jikinta, ko kuma a rubuta mubashirina bil jannati bayan an yi salati, an yi fatiha, an rubuta a cikin allo, ko an kuma tofawa ne an tofa, sai a sa ruwa a sha, a rage ragowa, a ɗan samu turare irin na jiki mai kyau a zuba. In ya so sai mace ta dinga shafawa. In sha Allahu miji kuwa na ƙwarai Allah zai baki, ba zai haɗa ki ma da mijin mara kirki ba, saboda kin yi tawassuli da mazajen kirki, su ne sahabban Manzon Allah. To wannan duk suna daga cikin abubuwan da ake samun mazaje na ƙwarai a aura. Akwai kuma wasu surori da za mu fitar mu faɗa in sha Allahu, tunda an yi tambaya akan hakan.
Akwai wasu ayoyi da ake rubuta su kuma ake sha. Mu muna shan rubutu fa. Mu takatubu wata sharabu ne. Kar dan wani ya ce ba kyau shan rubutu to can. Amma in ke dai da kyau shan rubutu to za mu baki har da babban sirrin da in aka haɗa rubutun aka samu madara aka zuba kika sha an gama.
Allah.
Sai dai ki fara sayan kayan kicin. Aure ya zo in sha Allahu. To Allah ya ba mu muwafaƙa kuma ya sa mataye 'yan matanmu da zawarawanmu da ba su da miji, Allah muna kamun ƙafa da Annabi da Alƙur'ani. Allah ya ba su mazaje na kirki kuma Allah ya gaggauta auren mana da su, aure na mutunci inda za su kirkentu don albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wanda kuma suke gidan aure. Allah ya ba su ikon zama da mazajensu lafiya, su zama masu biyayya gare su, suna masu kyautatawa don albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahu a'lam.
Sai wannan tambayar shi kuma wani bawan Allah ne ya mutu ba shi da 'ya'ya. Shin 'ya'yan 'yan uwansa za su iya gadonsa? In na fahimta dai kamar ba shi da 'ya'ya, ba shi da iyaye, kuma ba shi da 'yan uwa.
Na'am.
Sai dai 'ya'yan 'yan uwa.
Eh.
Kamar 'ya'yan ɗan uwansa kenan namiji.
Na gane.
To akan su yake tambaya, za su iya gadonsa kenan?
Eh, su ne za su gaje shi.
Na'am.
Tunda da ɗan uwansa yana nan shi ne zai gaje shi. Shi kuma tunda babu shi, to waɗanda za su gaji wannan ɗan uwan nasa 'ya'yansu za su gada.
Allahu.
Yauwa idan ba ɗan uwan to ɗan ɗan uwan ne zai gada. Sai dai kawai wajen gadon ya sha yana kashe-kashe ne. Idan da akwai 'ya'yan ɗan uwansa shaƙiƙi su ne za su yi gadon. Ko da da akwai 'ya'yan 'yan uwansa lu'abi ba za su yi gado ba. Ko da da 'ya'yan 'yan uwansa lu'ummai ba za su yi gado ba. Dan za a iya mutum ya mutu yana da bai da 'yan uwa da za su gada, amma yana da 'ya'yan 'yan uwa, 'ya'yan 'yan uwansa shaƙiƙi suna nan, 'ya'yan lu'abin 'yan uwansa suna nan, 'ya'yan lu'ummi suna nan. To idan duk suka haɗu to 'ya'yan shaƙiƙi ne za su yi gadon. Su yi tsakaninsu lizzakari mislu hazzil unsayayni. Idan kuma babu 'ya'yan shaƙiƙi sai 'ya'yan lu'abi da 'ya'yan lu'ummi, wannan uwa ɗaya suka haɗa, wannan uba ɗaya suka haɗa, to 'ya'yan wanda suka haɗa uwa ɗaya lu'ummi su ne za su yi gadon. Sai in babu su ne, sai kuma 'ya'yan lu'abi wanda suka haɗa uba ɗaya su ne za su ci gadon. 'Ya'yan shaƙiƙai dai su ne suke sha makantar da kowa inda su. Wannan hukuncin haka yake kuma za su yi gado. Allahu a'lam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار أجمعين حق قدره ومقداره العظيم.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نوته منها وما له في الآخرة من نصيب.
Allah ya ce, wato daga cikin ku bayi wanka wannan da ya kasance yuridu harsa al'ahira, yake nufin samun amfanin lahira, shine ladan lahira yake so yake samu. To Allah ya ce nazid lahu, za mu bashi kuma mu ƙara masa fi harsihi, cikin ainihin wato rabansa na lahira, mu ninninka masa lada kenan. Tun daga a fara ninka masa daga 10 har zuwa daga 1 zuwa 10 zuwa ninkin kuma ninkin ba ninkin, kowace hasana tana da lada 10, Allah ya ta ninninka masa. To duk wanda yake nufin samun lada Allah na lahira, to Allah haka yake masa. Shi ne shi. Amma wanda kuma ya kasance yana neman wato ainihin ladan ko duniya ko kuma ƙawarceceniyar duniya, man kana yuridu harsa duniya nu'tihi minha, za mu bashi daga cikin wato rabon duniya abin da yake so ɗin nan.
Shi da shi yake nema, shi yake so, Allah ya ce to za mu bashi, za mu bashi na rabon duniyarsa a duniya kenan. Amma wa ma kana wa ma lahu fil akhirati, babu gare shi a lahira, min nasibin, na daga rabo na lada a lahira.
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم.
Yace bari dai lahum a gare su kafirai kufaru makata kafiran nan, wato a gare su akwai abokan tarayya da suka tara Allah da su, su ne shaidanin da suka zamanto suke bi suke bautawa. To shari'u lahu sun wato ainihin sharkantar da su, su kafiran suka mayar da su, sun shirkantar da su, su ne ababen bautawarsu. Wato minan lazina daga waɗannan da minan lazina daga waɗannan da malam suna sun shar'antar musu su riƙi gumaka, wato abun bautawa. Malam azin da Allah, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi musu izini da yin haka ba. Allah bai musu izini da yin shirka ba. Suka karɓi shirka suka dinga yi, suka ajiye gumaka. Bai musu izini ba Allah da su inkari akan alkiyama, kuma ya ce a imani suka ƙi saboda abin da sharikansu suka ɗora musu kenan suka bi. To Allah ya ce to walaula wato kalmatul fasli, ba dan kalma ta rarrabewa ta riga ta gabata ba, cewa za ta zo ranar alkiyama za a rarrabe kowa da kowa ga hukuncinsa a bashi, to la qudiya bainahum, da Ubangiji Allah an ya sa an yi rabe tsakanin muminai da hukunci, wato tun a duniya a yanzu yanzu nan. To Allah ya tsara tsarinsa ranar da zai rarrabe hukunci, wanda suka yi imani da Allah su karɓi sakamakonsu mai kyau, wanda kuma suka yi shirka suka ƙi yin imani da alƙiyama su karɓi sakamakonsu mummuna, shine a ranar alƙiyama, shine wato ainihin ranar rarrabewa kenan. Ba don wannan kalmar da Allah ya tsara ya shirya ba, da ainihin ƙuri'a an yi hukunci tsakanin su muminai tun a duniya su karɓi alherinsu, su kuma kafirai a fara azabtar su tun daga nan. To Allah bai shirya haka ba. Haƙiƙa Ubangiji Allah ce wa inna zalimina, azzalimai masu zalunta kansu su ne kafirai masu yin shirka da Allah, lahum azabun alimun, azaba wanda yake abin sawa raɗaɗi ya tabbata gare su.
ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير.
Tara kana gani ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tara zalimina, kana ganin azalimai ranar alkiyama, su da kansu suna mushfiqina, suna masu tausayin kansu, suna masu kankan da kai. An zo hukunci da kansu suke kwantar da kai, suna tausayin kansu, in ma ka saboda sababin abin da suka tsoruruta suka aikata, su kansu sun san sun shiga gwani, suna jin tausayin kansu domin Allah yau ba zai ƙyale su ba. Wa kuma waqi'un lahum, kuma wannan rana mai afkuwa ce a gare su, yana nan kuma da hukunci ranar alkiyama zai tabbata. Amma wallazina amanu, wayannan kuwa da suka yi imani wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, Allah ka samu ne, su za su tabbata fi rawdatin, cikin dausayoyin rawdatil jannat, dausayoyin aljannatu ranar alkiyama, ba su babu wahala, za su zama a cikin aljanna. Lahum ma yasha'una, abin da suke so, suke sha'awa, suke marmari ya tabbata gare su a cikin dausayin aljanna inda rabbihim, nan ga ubangijinsu. Zalika, wancanan ka samun shiga dausayin aljanna gurin Ubangiji da samun falalar ciki, huwal fardul kabir, Shine falala wanda yake babba.
ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا. إن الله غفور شكور.
Nur zalika wancanan ka abun ambato na shiga raudolin nan na aljanna da samun rahamar Allah da yardarsa. Shine ainihin wato yubashir da ake yin bishara wacce take a bar so, bishara ce Allah yake yi, bashirullahu ibadahu, Ubangiji Allah yake yi wa bayinsa bishara da ita, allazina waɗannan da amanu suka yi imani da Allah da ranar lahira, wa amilu salihati suka kuma aikata ayyuka na ƙwarai. Ƙul, gaya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, la as'alukum alaihi, wato babu ajaran, babu ina tambaya ku wato akan wannan gargaɗi da nake muku da wa'azi da manzancin da na zo muku da shi, babu ina nema ko tambayar kula da illal mawaddata fil qurba, face dai sai dai soyayya wato ainihin cikin kusanta, soyayya da bayyanar da ƙauna da yarda shine kawai abin da muke nema daga gare ku. Amma ladan wa'azi ko ladan zakararwa ni bana nema, bana tambaya daga wajen ku, in ji Allah ya ce ka gaya wa manzon Allah. Saboda haka a nan akwai nuni zuwa tsayawa da bayyanar da soyayya 'ya'yan gidan manzon Allah. Ko ba komai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana, to wajibinmu ne mu tsaya mu bayyanar da soyayya. Gashi kuma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya masa cewa wato ba ma ka gaya musu ba za ka ba ka tambayar lada ba, kuma lada za su biya ka ba akan abin da kake ainihin yi musu na daga wa'azi. A'a, a taƙaice dai soyayya cikin wato makusanta kawai. Allah Ubangiji ka ba mu ikon bayyanar da soyayya ga ainihin jikokin manzo Allah. Amma wa man yaktarif hasanatan, wanda duk ya tsururuci aikata mummuna, wato ainihin nazid lahu fiha, za mu hasana. Wa man yaqtarif hasanatan, wanda duk ya tsururuci aikata kyakkyawa, ya aikata kyakkyawa mai kyau, shine abin da za a baka lada. Nazid lahu fiha hasana, za mu ƙara masa kyakkyawa a cikin abin da duka ya aikata, don Allah baya biyan iya abin da kai na alkhairi, saboda farala Allah sai ya ninninka maka. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, in ka an baka abin da ka aikata shine mummuna. Saboda abin da ya faru kaga na shari'a ta ƙahariyar nan, shari'a ta Annabi Musa da suke da Annabi Musa ya ga farala al'umma Annabi Muhammad ya ce ina ma a bashi ita. Ai daga ciki ya ga in suka aikata aiki kyakkyawa guda ɗaya, sai Allah ya ninka musu ya ba su lada 10. Amma in suka yi aiki mummuna guda ɗaya suka nemi gafara, sai a goge mummunan kuma a ba su ladan neman gafara. Idan suka yi mummuna suka ƙi neman gafara, ba su nemi yafiyar Allah ba, aka ba su lokaci ba su nemi neman gafara Allah ba, mu al'umma Annabi Muhammad, to sai Allah sai a rubuta musu mummunan aiki guda ɗaya, ɗaya ake rubuta musu. To saboda haka Allah yake gaya mana wanda duk ya aikata aiki kyakkyawa za a yi masa ƙari da wani kyakkyawa. Saboda inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah gafuru, mai gafara ne ga bayinsa, shi kuma shakurun abun godewa ne.
أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce am yaquluna tare alallahi kadhiba, haƙiƙa su sun zamanta koko suna ƙaga ƙarya ne, suna faɗin ƙarya na ƙage ga Allah. Wato abin da kufarun makata suke kenan, na haɗa Allah da abokin shariki.
Ko kuma masu cewa Allah yana da ɗa ko yana da mata, to shine ce suna ƙarya ne ga Allah da haka yake ba. Fa in yasha Allah, idan Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, yahtimu, sai ya yumke, ala qalbika, a bisa zuciyarka, wa yamhullahu al-batila, Ubangiji Allah kuma yana mai shafe barna, wa yuhiqul haqa, kuma yana mai tabbatar da gaskiya, bi kalimati, da kalmarsa, bi kalimatillah, bi kalimati, da kalmarsa. Innahu, haqiqa shi Ubangiji Allah, alimun, masani ne, bi zati suduri, da abin da yake cikin kirazan bayi.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون.
Ubangiji Allah shine wannan da yake karɓar wato tuba daga bayinsa in suka nemi gafara suka tuba, Allah yana karɓar tuba ya yafe musu. Wa ya'fu, kuma yana yin rangwame, an sayyi'ati, daga barin munanan ayyukan da suka aikata in sun tuba. Sannan wa ya'lamu, amma Allah Ubangiji Allah yana mai yin sani da ma yaf'aluna, abin da bayi duka suke aikatawa.
ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد.
Ubangiji Allah yana amsa addu'a ta bayinsa, allazina amanu, waɗannan da suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na gari, ce Allah kai mana kaza, Allah yana amsa musu, Allah ka samu ne. Wa yaziduhum, kuma yana musu ƙari, min faralihi, daga faralarsa, Allah ka ƙara mana. Wal kafiruna, amma kaga kafirai kuwa, a azana Allah wa jarana, lahum azabun shadidun, azaba mai tsanani ya tabbata gare su.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير.
Basir. Ce da wato Ubangiji Allah zai shimfiɗa arziki ga bayinsa, kowa da kowa ya zama mai arziki, zai iya. Allah da ya so sai ya haka, kowa ya zama kicima, kowa ya zama mai hali, kowa ya zama mai kuɗi, kowa ya zama ba dama ne. Da ya so zai iya yin hakan. Ya ce da Allah da kansa ya ce to da ya yi hakan, su bayin nan nasa da labagau, da sun yi ɗagawa, sun yi zalunci, sun yi shishigi, fil ardi, a cikin ƙasa. Walakin, sai dai Ubangiji Allah, yunazzil, yana saukar da arziki ga bayinsa ne, bi kadri ma ya sha, gwargwadon yadda yake so, yadda zai zama arzikin alheri ga bawa, ba yadda zai zama masa sharri ya ɗagawa ba. Son Allah ne, yau ka ci da ƙyar, gobe ka samu, jibi ka rasa, yau haka kana nan dai tare da shi. Haka Allah yake yi. Inda ya saka maka abubuwa, ƙarshen da ta ne rawanka da zawiya an mance ka gani. To shi Allah tsarinsa sai shi. Kuma da an saki arzikin kowa da kowa, ba wanda zai ba girmamawa, ba mai ganin mutuncin kowa. Amma Allah ta'ala ya ba wasu, ya cika su da baiwarsa da falalarsa, wasu kuma aka ɗan san musu ɗan kaɗan abin da za su cin nan, sai ya zama a cikin sai suna girmama waɗancan, su je su yi musu hidima su samu. Wannan duk wani tsari ne irin na Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ya ce yana saukar da arziki ne gwargwadon yadda ya so, domin innahu, haƙiƙa shi Ubangiji Allah, khabirun, masani ne, basirun, mai sani ne kuma dai, bi ibadihi, da bayinsa, shi ya san yadda suka, shi yasa ya tsara haka.
وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.
Huwa, Ubangiji Allah shine allazi wato yunazzilu al-ghaisa, yake saukar da ainihin ruwa na rahama daga sama, min ba'di ma qanu, bayan bayi Sun ɗeba ƙauna, ba ruwa, gari ya yi fari, ba shuka, ba abincin dabbobi, ga munan cikin zafi, amma ɗeba ƙauna daga barin samun ruwan ko samun rahamar. Sai kuma Allah ya sauko da ruwa da rahama. Wa yanshuru rahmatahu, kuma ya ɗaiɗaita ya yaɗa rahamarsa cikin bayi da garuruwa. Wa huwal waliyyu, Ubangiji Allah shine masoyin bayi, majibincin lamuransu baki ɗaya. Alhamidu kuma abun godiya gare su, ma'ana abun godewa.
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
Qadir. Wa min ayatihi, daga ayoyin Allah, halqus samawati, halittar samai, wal ardi da ƙasai. Nan ya zo da ardi ne amma a mufradi yana nufin jam'i. Halqus samawati wal ardi, da halittar samai da ƙasan nan da Allah yi mana, to duk yana daga cikin ayoyinsa masu shiryatarwa a bisa wahadaniyarsa da kuma wato ainihin ƙudurarsa da ni'imarsa. Wa ma bassa fihima, da abin da Allah ya yada a cikin samai da ƙasai, min dabbatin, na daga abu mai dudduke. Duk wani abin da zai tattaka shine dabba. Ƙasan nan duk wani abu na mutum zai yi tafiya dabba ne, akuya ce dabba ne, an amsa mun dabba ne daga dudduke da masu taka ƙasa su ne dabba. To duk abin da Allah ya yada a cikin wannan halitta tasa, Allah Tabaraka wa ta'ala ni'ima ce da kuma ayoyi na ainihin ƙudurarsa da wadaniyarsa. Wa huwa, hakika shi kuma Ubangiji mai wannan aiki, ala jam'ihim, a bisa tara bayi ranar alkiyama, iz ya sha'u, yayin da yake son yin haka, kadirun, mai iko ne.
وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Nasir. Allah ya ce ba a saba ku abin da ya same ku min musibatin ne daga musiba ya ku bayi. To duk abin da kuka ga ya same ku na waiwai da musiba, bima kasabat aydikum, da sababin abin da hannayenku ta aikata ne, ma'ana da sababin mugun halayenku da ayyukanku ne musibin suke samun ku. Haka kawai Allah ba zai zo ya jarrabe mu da bala'o'i ba, ko kuma ya jarrabe mu da musiba irin yadda ake ciki yanzu da wahala. In an binkita mu mun san mu ne da laifi, shi sa kullum masu wa'azi ke gaya mana mu yawaita istighfari, mu yawaita salati ga annabi, mu yawaita, mu yawaita, mu yawaita hailala, domin Allah ya yafe mana, ya gafarta mana, ya zo mana da faralarsa. Wai wai da ake ciki da sababin abin da muka aikata ne. Wani mutum ɗaya tak zai iya zuwa duk ya wahalar da miliyoyi ne? A'a, abin da muka aikata ne, duk kuma abin da bawa yi shi zai gani. Tunda Allah ya tabbatar mana cewa baya jirkita wa bayi abin da yake gare su har sai su sun jirkita da kansu. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To duk abin da aka ga ya same ku, in ji Allah, na daga musiba da damuwa da tashin hankali, to da sababin abin da hannayenku suka aikata ne. Duk da haka ma wa ya'fu an kathir, Ubangiji Allah yana yin rangwame daga barin abubuwa masu yawa, yana kyalewa ɗan kaɗan daga cikin ɓannan da kuke. In kun yi dubu, sai Allah ya ɗauki ‘yar guda ɗaya ƙaramar sai ya wajiga ku da ita, sauran ya yafe, ya yi afuwa. Haka muke tare da Allah. Saboda haka ‘yan uwa, mu bi Allah, mu kiyaye dokokinsa, mu so manzon Allah kuma.
وما أنتم
Kuma antum bi mu'jizina, amma ku kun yi sani ku ba masu gajiyarwa ba ne da Allah fil ardi, a ban ƙasa. Ubangiji yana yin abin da ya so, ba mai iya gajiyar da shi daga cikin ku. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin, babu wani majibincin lamari wato ainihin a gare ku kuma bayan Allah. Wala Nasiru, babu ko mai taimako gare ku in ba shi ba.
ومن آياته الجواري في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الرياح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Shakur. Allah ya ci gaba dai da faɗin abubuwa na ayoyin ƙudurarsa da wahadaniyarsa. Ya ce daga ayoyinsa nan aljawari, ya ce manya-manyan jiragai na ruwa filbari da suke cikin kogi na ruwa, za ka ganin su kala alam, kamar wasu manya-manyan duwar watsu masu tudu suna tafiya a cikin ruwa. Kaga wannan ai ƙudura ce da kuma aya ta Allah. Marmara za ka jefa a ruwa ta ƙasa ta yi nauyi, amma ga wani abu ya fi ƙarfin gida ya zama kamar gari guda da mutane dubbai da kuma kaya mai yawa, kuma yana kan ruwan yana tafiya bai nutse ba. Wannan ba komai yake nuni ba face aya ta Allah da ƙudurarsa ta wahadaniya. Shi ne ce in ya sha, in ko ya sofa shi Allah ya ya sai sakanar da iskan nan ta gum, sai ya ainihin zamar da ita ta zamanto daskararriya ala zahrihi a bisa kan ruwan, sai ta zama rawakit, sai ruwan ya daskare ko kuma iska ta dakatar da ruwan su daina juyawa. Ƙarshen ta sai dai abin ya nutse ko ya tsaya ba halin ficewa. Duk da ya so zai iya yin haka, amma sai ya bar iska ya sake ta tana kaɗa ruwan, ana tafiya da jirgin iya duk fuskar da kuke so ku yi, kuma jirgin yana tafiya can ba don komai ba sai don aya irin ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani da bai so ba sai ya daskarar da iskar da ruwan da komai, babu tafiyar kuma sai nutsewa, ko kuma a zakata haka ba gaba ba baya a shiga cikin wato ainihin tashin hankali. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi haka ba. Shine ce inna fi zalika, haƙiƙa a cikin wancanan ka jirgi a ruwa da ɗaukan kaya yana tafiya bai nutse ba, kuma ruwa bai daskare ba, iska ba ta tsaya ba, la'ayatin, wallahi akwai ayoyi li kulli sabbarin, ga dukkanin bawa wanda yake mai haƙuri, shakurun, kuma mai yin godiya ga Allah.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Koko yana mai afkar da su da halakar da bayi bima kasabu, da sababin abin da suka tsoruruta, wa ya'fu an kasir, Ubangiji kuma Allah yana yin rangwami ne a bisa mafi yawa yawan abubuwan da bayi suke aikatawa na zunubi da sabo. Amma wa ya'lamul lazina, haƙiƙa waɗannan da suke yujadiluna, suke yin musu, fi ayatina, a cikin ayoyinmu, sun yi sani. Muna musu afuwa ne kafin mu damƙe su rana ko muka damƙe su, ma lahum min mahis, babu wata mabauɗa gare su face mu daddamƙe su mu hukunta su.
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Kalun Allah ce abinda kuma aka ba ku, aka ba su min shay'in, fama utitum, ba ba su ba su bayi, min shay'in, na daga abu, na daga ainihin abubuwan amfani na duniya. Duk wani ɗan abin da aka ba su ɗinnan ba wani abu ne face mata'ul hayatid duniya, face abun amfanin rayuwar duniya ne. Duk wani abun da kake gani na kyalkyal a duniyan nan da aka ba bayi, Allah ce wannan ba komai ba ne face abun amfanin duniya ne wanda yake ƙararre, wata rana sai labari. Amma wa ma inda Allahi, abin da yake gurin Allah, khairun, shine mafifici, wa abqa, kuma shine mafi wanzuwa. Abun ko da yake na Allah shine zikiri da tsoron Allah da kuma zama a samu istiƙama da soyayya ga manzon Allah, da liƙe wa karanta Alƙur'ani da aiki da abin da yake cikinsa. Wannan shine khairun wa abqa. Allah ka ba mu ikon tsayawa akan haka. Yago wannan shine khairun, alkhairi, wa abqa, mafi wanzuwa. Amma Lillazina amanu, ga waɗannan da suka imani da Allah, Allah ka samu ne. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, suka zamanto kuma suna masu yin dogaro ga Ubangijinsu Allah Ta'ala.
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون.
Ruwan waɗannan allazina amanu nan da Allah ce lillazina amanu ɗin nan wa ala rabbihim yatawakkaluna, daga cikin siffarsu Allah ya kuma faɗin su ya ce wallazina su ne yajtanibuna kaba'iral ismi, su ne suke nisantar manya-manyan zunubai fa, wal fawahisha da alfasha, manyan zunubi, shan giya, zina, duk waɗannan abubuwa ba sa yin luwaɗi, ba sa sata, ba sa cin mutuncin bayan Allah, alfashoshi kowane iri su ba sa yi, kamammu ne. Zunubi wanda za a iya samun mutum ya yi ƙananan zunubai, wanda nisantar manya zunubai yana gafarta wa waɗancan zunuban, ko baka tuba ba ma an ka nisanci babban zunubi to sai a gafarta ma ƙaramin. To wannan bayan Allah masu wannan sifar wanda suke gujewa manyan zunubai da alfasha, wato su da ainihin allazina amanu nan wa ala rabbihim yatawakkaluna ɗin nan su ne wai za daga sifarsu kuma Allah ya kuma gaya mana wai za ma ghadibu, yayin kuma da suka yi fushi aka fusatar da su, wannan ma za a dace hum sai ka su ɗin nan sai ka gansu yakfuruna, suna masu gafartawa, ba sa ɗaukan zafi sai sun rama. Yayin duk da ka ji an fusata ka, ka haƙura ba komai, to kana cikin muminai. Amma yayin da kai ka ɗau zafi an maka sai ba za ka haƙura ba, kai sai ka rama, kai kaza, kai kaza. In dai ba abin da yadda ba za a ƙyale ɗin ba ne, don akwai abin da ƙyale shi ba haƙuri ba ne. Eh, wani abin sai an ciza an busa. Amma dai abin da dai dan haƙƙin kanka ne, wani ne ya ɗan ci ma mutunci ko ɗan zazzage ka ko ɗan zare ma wani ɗan kuɗi, duka ƙyale masa ba komai, kai gafara Allah sai ya baka wani.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Feko wallazina su ne dai waɗannan suka zamanto suna masu amsawa ga Ubangijinsu da aka kiraye su zuwa kaɗaita Allah suka bi, kuma da abin da Allah ya umarce su da shi suna amsawa suna yi, abin da Allah ya hana su sun hannu, sun amsa kiran Allah kenan Ubangijinsu. Su ne waɗannan muminai. Wa aqamu salata, su ne waɗannan da suka tsaye da sallah. Wa amruhum, lamarinsu kuma shura bainahum, ya shura bainahum, wato sunan surar ta fito a nan sai shi ma'ana lamarinsu shawarwari ne a tsakaninsu, ana ba kowa haƙƙi, wane zo mu zauna, wane zo ka ji ya za a yi, wane kaza, ba a shiru, shawara ake yi, duk mai haƙƙi a bashi. To su waɗannan bayan Allah haka suke shura tsakaninsu, suna shawara a cikin duk lamura. Kar mutum ya bugi ƙirji ya ce shi ne isasshe, ya je abin da ya ga dama, ya ƙyale yara ba su isa ba. A'a, ka kirawo yaran ku zauna ku shawara, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. To ballantana kuma su yaran. To sabon manzon Allah siffar su kenan, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka yake, baya yin abu da ka ce shi ya isa kuma shi isasshen ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yi shawara, tare da cewa duk shawarar da za a yi da su kan dai abin da annabi ya nuni ake dawowa, domin shi ne wannan Allah yake nunawa. Amma don ya koya mana rayuwa da girmama juna da zaman lafiya, sai manzon Allah yake yin shawara da sahabbansa, ya yi shawara da matansa. Kana sallallahu alaihi wasallama ya shawara ashabahu wa azwajahu, ya kasance yana shawara da sahabbansa, yana shawara da matayensa. Wanda idan ba dan koyarwa ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu, bai da buƙatar shawara da kowa, shi abokin shawararsa Allah ne. Komai da Allah yake yi. Annabi babu abin da ba da Allah yake, ko motsi da izinin Allah yake. Amma tunda shi malami ne mai koyarwa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka shi ya ba mu darasi mu halitta gaba ɗaya, kowa ya karɓa daga gare shi.
To da yawa abubuwa za ka gani Annabi yana shawarta, yana shawara da su, amma kai kanka ka san shawara Annabi ba wani abu yake nema ba. Idan wani aƙibar lamari ne ya santa basirun ne bisirul gaibi ko, amma saboda ya koyar, don kar ka ce kai kawai kana jin kai wani ne ba za ka shawarci mutanenka ba, ko ba za ka a shawara da yanka tashi shawara. Kai shawara, amma ka san da wa za ka yi shawara. In ka san mutumin da za ka shawarta baya son alheri ko ɗan a yi rigima ne, to kar ka shawarce shi. Wallahi fulotin nan nawa ne da wancan mutumin nan ya kaftara mun gefe, me kake ganin za mu yi? In ka san ka bar masa, Allah ya baka wani kawai ka ƙyale a yi zaman lafiya, to ka ba shi shawara. Amma in ka san ɗan ta'adda za ka ba shawara, shi kai ka ƙyale, tashi mu je. To wannan shawara da shi ba ta da daɗi. Ko matarka ce in ka san ba za ta bar ka kai aikin alheri ba, to kar kai shawara da ita. In ka tashi kawai in ta ji labari. Kuma mun gani har da mata Annabi yana shawara. In ma ya shigo wani lokacin ya shiru, sai wasu matan daga cikin matan Annabi saboda kaifin hankali da kirki da kansu ma suke cewa ba za mu baka shawara ba ya Rasulullahi akan abu kaza. Mun ga abin da ya faru a sulhul Hudaybiya ko? Ai an ga abin da ya faru da Sayyida Maimuna, Allah ya ƙara mata yarda. Da aka je za a shiga Makka, suka zo aka yi sulhu a Hudaybiya. Kufaru Makkata suka fito, nan kuma sahabbai sun tafi a fusace. Duk dakarun gaban Annabi sadaukan nan kowa ya shiri. An yi cappa ga manzo Allah za a shiga ko da yaƙi, sai da suka sa hannu suka ɗora ƙarƙashin bishiya. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajar. Kuma Allah ya ce wato cappar da suka yi, Allah ta ba da wato yayin da suka yi maka cappar nan, Allah ya ce shi suka yi wa, shi ya karɓi cappar. Saboda haka an gama shirya komai, za a shiga da yaƙi da ƙarfin tsiya za a shiga Maka, duk sahabbai sun shirya. Sai aka tsaya a Hudaybiya, mutanen Makka suka fito. Hudaybiya wani ƙauye ne kusa da Maka, kusa ne, in ka tsaya a nan ka kusa shiga garin Maka. Sai suka zo suka samu Annabi a nan aka zauna, sai suka ce su ba za su yadda ya shiga garin nan ba. Dama kuma su sahabbai sun san haka, sun san za a yi haka, don haka suka yi cappa. Innal ladzina yubayi'unaka ko ta inna ma yubayi'una Allah, suka ce sun ba da ransu ko da za a mutu yau duk sai sun shiga Maka. Annabi ya karɓi capparsu. Da aka zo tun farko sai suka fara yin rashin mutunci gaban manzo Allah. Suka yi ta surutu, aka yi ta hayaniya. Sai na Ali ya tashi ya fusata ya ce kowa ya nutsu ko a sha kaifi. A gaban Annabi ladabi ake. To shine sai suka ce to su ba za su bari ba, ba za a shiga ba. In dai shiga za a yi Maka, suka ambaci sunan manzo Allah, suka ce sai dai ka je ka tafi wata shekara ka dawo, sai dai a yi sulhu ka koma ka dawo. Sai manzo Allah, su kuma sahabbai suna ganin manzo Allah fa ba zai bari a yi sulhu ba, musan kuma shine shugaban asalin sulhu ba. Saboda ganin shirin da suka yi da haɗu da tsarin da suka yi, saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba komai, a zo a yi sulhun. Wannan a yi sulhun Allah ne ya ce mai ya ce a yi sulhun. To shi kenan ya sahabbai suka ce sulhu ya Rasulallah, ai ba zancen sulhu yau, yau da ƙarfi za mu yi ce a ku tsaya, kowa ya tsaya. Kuma kowa ya taho za a je a yi harami, za a yi hadaya, za a yi. To shine sai suka zo aka rubuta sulhun. Duk sahabbai hankalinsu ya tashi, ransu ya ɓaci, duk suka koma baya.
Sayyidina Ali yana wajen, Sayyidina Abubakar na nan. Aka zo aka rubuta sulhu, suka ce a rubuta. To rubutun daga ɓangaren Annabi Muhammadu za a yi rubutun, sannan su sa hannu. Sai suka ce to sai manzala baya rubutu, baya karatu, annabi ummi ne. Sai ce sai na Ali ya rubuta, dama marubucinsa ne. Sai na Ali sai ya rubuta. Farko sai ya ce wannan shine abin da Muhammadu Rasulullahi ya yi sulhu da ahalin Makka. Haza ma salaha Muhammadu Rasulullahi ahalin Makka. Sai manyan manyan arna kafirai a sai suka ce ba su yadda ba, ya za a sa Rasulullahi? Su sun yadda Rasulullahi ne za su hana shi shiga, su ba su yadda ba, ba za a sa Rasulullahi ba, sai dai a sa Muhammadu bin Abdullahi. Ba za su yadda da a rubuta takardar sulhu ba sai an goge Rasulullahi. Sabai na baya kuma suka ce ai kaji, ai ga irin ta nan, saboda su so suke kawai a sha kaifi, rashin mutuncin ya isa. A nan ne za ka gane cewa Annabi shine gundarin asalin masdarin haƙuri. Kowane bala'i aka yi annabi ya haƙura. In dai magana haƙuri ne, babu abin da ba a yi ba. Kakka tunanin akwai wani wulaƙanci, wani babba da ba a yi wa Annabi shi ba, babu. Amma Annabi ya yi haƙuri, ko a fuska baya gwada damuwa. To lokacin sai manzala ya ce tunda sun ce ba za a rubuta Rasulullahi ba, Aliyu ka goge ka sa Muhammadu bin Abdullahi. Sai na Ali ya shiru, ka goge. Sai ya ce ya Rasulullahi ka yi mun afuwa, hannuna za ta iya rubuta Rasulullahi, amma wallahi hannuna ba za ta iya goge Rasulullahi. Shine sai manzan Allah ya karɓo zirinsa, ya ce nuna mun. Ya nuna masa, ya kama ɗan yatsan Annabi ya ɗora masa daga wajen Rasulullahi, sannan manzan Allah ne ya sa ya gogo haka, sannan ya ci to rubuta bin Abdullahi abu. A nan ne za ka san baya rubutu baya karatu, kuma shi ne uba da malamin duk mai karatu da duk mai rubutu. Duk abin da aka rubuta a rubutu daga manzon Allah ne. Duk abin da aka karanta daga karatu daga Annabi, wani irin girma ne da ɗaukaka da buwaya ta Allah ya yi shi haka kawai, kuma komai daga gare shi ake samu. Annabi Muhammadu kenan. To shi kenan aka rubuta yadda suke so, suka ɗau takarda suka sa hannu, suka ɗau dawakansu suka baɗe Annabi da ƙura, suka yi gaba suna surutu. Damuwa za ta damu sahabbai ko ba za ta dame su ba? Sai manzo Allah ya ce to tunda haka aka yi, ku ɗan uwa duk ku koma Maka. Wanda duk ya zo da abin da zai hadaya a yanka, mai raƙumi ya yanka, mai rago da a yanka, mu yi sadaka, mu yi hadayan mu saboda Allah. Tunda mun rabu da su mun rubuta shekara mai zuwa za mu dawo, Allah ya raya mu sai mu dawo. Sai sahabbai suka yi shiru. Annabi ya yi magana, ya yi magana, suka yi gum, saboda kowa ya kai cikin ƙulewa. Mai isa Annabi ba zai bari mu afka musu ba. Manzo Allah ya ce magana ya musu, kowa ya yi shiru. Sai manzo Allah ya tashi ya shiga cikin hema tasa a Hudaybiya, wurin na nan yana sai na Maimuna da ita aka je, matar Annabi. Da ya shiga ya same ta tana cikin hema, sai ta ga manzo Allah a cikin damuwa. Shi kuma Annabi damuwarsa, sahabbai sun saba umarnin manzon Allah, an ce su yi sun ƙi yi. Shi ba dan shi ba fa, a shi kawai wakilcin Allah yake yi, ma'ana an taɓa Allah. Manzo Allah jijiyoyin kansa suka fito jajawur, Sai da Maimuna ta kiɗime, ta rasa me za ta ce, ga manzo ya ƙi magana, ya yi gum ya zauna cikin mayafi na harami. Sai ta lallaɓa, ta lallaɓa shi, tana ta masa kirari, tana gaishe shi, annabin Allah, jikan Ibrahimul Khalilu, tana ta gaya wa manzan Allah kalmomi masu daɗi. Allah bai da wani bawa kamar ka. To sai annabi yana ta saukowa, sai ta ce me yake faruwa? Sai ya ce kin ji, na ce kowa ya yanka abin yankansa, sun ƙi saurare na. Sai ta ce to ya Rasulullahi, in ba da shawara ko sai ce ki bani mana shawara. Sai ta ce to ka ƙyale su, kai da kai umarni a yi abu fara yi, rabu da su ya Rasulullahi, ƙyale kowa, kai ma'aikacin Allah ne, kuma da izinin Allah kai wannan hukuncin, kuma da izinin Allah ka ce a yanka, Allah ne ya umarce ku da yin haka, tun da sun ƙi kai je ka sadar da umarni. Sai manzo Allah ya ce wannan shawarar ku ta yi. Sai annabi ya tashi, sai ya ɗauko mashinsa, sai ya fito, sai ya jawo raƙuminsa suna ta kallo. Sai raƙumi ya biyo manzo Allah, sai manzo Allah ya durƙusar da raƙumin. Duk wannan wahalar da kaga ana yi da raƙumi, za a ɗau, za a yanka shi ko raƙumin bi kawai ya dinga yi. Sai raƙumi ya tsuguna, raƙumi ya buɗe wuya ya kwantar saboda ladabi. Sai manzo Allah ya ɗaga mashi zai soka, sai sahabbai suka watsake. Subhanallah, ga manzo Allah zai inna lillahi, ko sai ya dawo hayyacinsa. Shine suka yi maza maza suka kama mashin hannun annabi, suka soke wa manzon Allah, suka ce ya Rasulullahi, kai mana afuwa, kai haƙuri, ba yin kanmu ba ne, wannan shaiɗan ne ya rasu. Kowa kuma sai ya kama abin yankansa a bisa umarnin annabi, kowa ya yanka, kowa ya yi abin da annabi ya ce a yi. Aka yi ta kabarbari da talbiya, suka ji daɗi, annabi ya farin ciki. Sai manzo Allah ya komo ɗaki cikin hema, ya samu Sayyida Maimuna, ya ce kai madalla da shawarar da kika bayar, gashi kowa Allah ya tsamar da shi daga barin halaka, gashi to wannan shawara kenan, wa amruhum shura. To haka bayin Allah suke, kuma haka ya kamata mu dinga zama, kar wani mutum ya zama da kansa jabberi, ko shi ya iya, ko kuma a tura ka ka je abu ka dawo ka yi shiru ba za ka faɗa ba, ko a zo a yi bayani ka shiru ka dake. To babu shawara, ba haka annabi yake ba, kuma ba haka aka koya mana ba. Wannan shine abin da ainihin ya faru a sulhul Hudaybiya, wanda shawara ta bayyana daga manzon Allah, daga Sayyida Maimuna, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kara mata yarda. Na'am. Wa mimma razaqnahu, kuma wato su bayi, su kuma wayannan mu'minai masu wannan sifa, suka amsa kiran Allah, suke tsaye da sallah, suke shawarwari tsakaninsu, kuma yunfiquna, masu ciyarwa ne, mimma razaqnahum, da abin da muka arzuta musu.
والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون.
Su ne waɗannan da idan wani zalunci ya same su, wato suke komawa ga Allah, suke taimakekeniyar junansu.
وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين.
Ce jaza'u sayyi'ati sayyi'atun misluha, sakamako na mummunan abu da aka yi maka, to sakamakon mummuna ɗaya, sakamakon mummuna ɗaya. In har ma ba za ka yafe ba, za ka rama, to kakkai abin sama da abin da aka yi maka. Amma Allah ya ce, faman afa, wanda dai afuwa ya rangwame, wa aslaha, ya yi sulhu, kuma ya gyara tsakaninsa da wanda ya zalunce shi, ya yafe, to fa ajruhu, haƙiƙa wannan ladan sa alallahi, ga Allah yake. Innahu, haƙiƙa Ubangiji Allah, la yuhibbu zalimina, baya kyakkyawan sakamako ga mutane waɗanda suke azzalumai. Alhamdulillah, Fatiha, salatul Fatiha.